A in kina magana Afirka, kin ga yanzu mu 500 ne muka zo daga Afirka.
Ga ana yi a nahiyar Afirka. Na'am.
Kuma dukkanmu mun yi sati 6 nan, duk maganganun da muke yi shine yadda za mu haɗa hannu. Kin ga matsalar Afirka yanzu, kin ga guda ne a cikin wayansu. Kin ga maganar terrorism, irin su na Boko Haram da wannan mutanen nan.
Ta'addanci kenan.
Kuma batun maganan su Boko Haram, su terrorist, in kin duba su yadda suke abubuwansu, ba su da wai suna Najeriya, suna Chadi, suna ko'ina. Kuma in ba wai mun haɗa hannu mun san abin da muke yi, ba za mu cin musu ba.
An haɗa kai. Haka ne.
To banda haka, in kina ganin duk abin da muke yi, sai ki ga cewa duk wanda ya tashi ya yi kuɗi a Afirka sai ya shiga Amurka. Duk wanda yake neman abin arziki sai ya shiga Amurka. Yanzu Amurka, yanzu likitocin da suke Amurka, Najeriya, likitocin da suke daga Najeriya da suke Amurka, wallahi sai ki sha mamaki. So abin da ya kamata mu yi shine mu tabbatar cewa shugabanninmu sun san abin da suke yi. In sun tabbatar cewa akwai arziki a Afirka, mutane za a dawo. Kuma banda haka, ko duk duniyan nan kowa yanzu Afirka ne ta sama ido. Amma in ba mu san abin da muke yi, sai ki ga cewa za su shigo Afirka su kwashi amfanin Afirka, su bar mana Afirka.
Haka ne.
Mu kuma da muke ciki muna cikin talauci. So abin da ya kamata shine mu haɗa hannu, mu haɗa gwiwa, mu tabbatar cewa mun yi aiki tare. So mu ne za mu dinga fito mana da amfanin Afirka, amma sanda za mu mika musu, za mu mika musu ne a yanda muke so, a farashin da muke so, ba yanda su suke so. Kuma banda haka, duk waɗannan kayan kin ga ƙasashen Afirka, Amurka da Britain da Germany, duk waɗannan mutanen nan in sun zo Afirka akwai yanda suke su raba mu.
China.
In su raba mu sai su san yanda za su yi su samu abubuwan da suke so su fita. Amma mun ai kin san siyasan duniya ne ai.
Kamar ta yaya kenan?
Dukkansu suna neman abin da za su samu ne daga Afirka. Dan su a wurinsu yanzu babu development ɗinsu sun kai wani irin level da ya zamanto ba su iya su samu irin riban da suke buƙata. Yanzu riban Afirka yake. To ya kamata mu mu riƙe dukiyarmu, mu san mu ne za mu gaya musu yanda za mu yi da su da dukiyarmu, ba wai su su gaya mana yanda za mu yi da dukiyarmu, yanda za su yi da dukiyarmu.
Wannan haka ne.
To a taƙaice haɗin kai shi ya kamata mu yi.